A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin sarkin masu, wanda mun sani kamar har akan samu a wasu masarautun ma ana sanya wata sarauta da ake ce ma maje masu, ma'ana sarkin mashi, wanda ya iya watan ƙwararre ne a ainihin jifa da masu ko harbi da masu. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 142, babin ra'i, babi da yake magana akan harfin ra'i, yake cewa shi mafarkin sarkin masu ko gwani ƙwararre a kan harbin masu ko jifan masu wata husuma ce da yaƙi da wata jayayya za ta faru a al'amarin duniya. Wasu suka ce a suka ne za a samu a cikin mutuncin shi wanda ya mafarkin ko kasuwancinsa ko wani abu makamancin wannan. Ko kuma a'a, wasu suka ce a'a, lalle wanda ya mafarkin gwanin masu, lalle haƙiƙa tsakanin shi da wani mutum mai yiwuwa za a samu husuma, kuma zai samu watan gudunmawa ko taimako akan maƙiya. Jama'a, gaskiya babi da yake da alaƙa da sarkin masu yana da bayani da yawa, sai dai mutane su ci gaba da bibiyan mu a cikin fassarorin da muke yi. In kai mafarki da ya sha bamban da abin da muka fassara, sai ka bugo lambobin mu, mai yiwuwa ƙila ka ƙara samun wani bayanin. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.